Karamakallah, wannan kuma ya ce tun lokacin da ya balaga yake wasa da al'aurarsa, abinda ake kira istimna'i. Yayi yayi ya daina, ya kasa dainawa. Wace shawara zaka bashi da za ta taimaka a samu ya daina?
Dama shi yasa ake so mutum kai ya saba da sabo. Kai ya bari ya yi sabo. Na farko, matakai huɗu suke sa sabo da sabo. Na farko, mutum ya yi tunanin yana son ya yi. Tunanin. Sannan na biyu, ya je ya aikata so ɗaya. In ya aikata so ɗayan nan, kaga har yanzu bai zama jiki ba. To sai ya maimaita. Yawan maimaita yana sa sai abin ya zama masa jiki. In ya maimaita sai ya zame masa kuma al'ada. Don ya zama al'ada sai kuma ya wuyar bari. Dan ya zama kullum wanda ya saba da wannan, ko ya yi aure, za ka ga da wuya ya bar wannan al'ada. Da yawa mata sukan kawo cewa mazansu sun yi aure, sun yi auren mace ɗaya ko biyu ko uku har ma huɗu, amma duk da haka waccan al'ada da ya saba ta masturbation ko istimna'i ya ke daina ta. Shi yasa tun farko ba a so mutum ya yi abin da ba daidai ba har ya zame masa jiki. Kaga Allah ta'ala ya toshe duk wata ƙofa da mutum zai yi amfani da ita wajen biyan sha'awarsa in ba aure ba ko sadaka. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Kaga Allah ta'ala ce wallazina hum, sune waɗanda, li furujihim, ga mutuncinsu, hafizuna, masu kiyayewa ne. Illa ala azwajihim, sai ga matekunsu, aw ma malakat aymanuhum, ko abinda damansu ta mallaka, fa innahum ghairu malumina, akan waɗannan ba za a zarge su ba, ba su yi laifin wa kowa ba. Wa man ibtaga wara zalika, wanda ya nemi wata hanya ba baiwa ba, ba mata ba, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne suka ƙetare iyaka. To ƙetare iyakan nan ita ce waɗancan abubuwan guda biyar ko shida da ake yi, dukkan su ƙetare iyaka ne. Zina ƙetare iyaka ne, luwaɗi ƙetare iyaka ne, maɗigo ƙetare iyaka ne, bin dabbobi ƙetare iyaka ne, istimna'i ƙetare iyaka ne, sex doll, amfani da 'yar tsana ko gaban namiji ko na mace na inji ko na na'ura, ko kuma sex doll da ake 'yar tsanar jima'i da makamantansu, duk waɗannan ƙetare iyaka ne. In mutum ya mai da wannan al'ada suka zama masa jiki, to ainihin zai fita daga ɗabi'a ta ɗan adam, ya zama kamar irin ɗabi'o'i irin ta dabbobi. Saboda haka abin da za mu yi masa na farko, ya ta addu'a. Na biyu, ya aure, ƙoƙari ya aure. Na biyu, kawai ji ya daina. Kawai ya daina, ya ta karatun Qur'ani, ya ta addu'a, ya ta shiga cikin mutane na gari, ya cire abin daga ransa, ya ta ya mujahada. So da abu ya zame maka jiki, kafin ka rabu da shi sai ka dage ka canza wata al'adar. Yanda zai ɗauki cewa misali mutum ne mai nacin karatun Qur'ani da nacin sallah. Ya ta sallah, ya ta karatun Qur'ani, ya ta zikiri, ya ta addu'a, to wannan sai ya zame masa al'ada, sai ya cire masa wancan. Ya kuma ta yi wa Allah magiya yana addu'a. In ya dage ya kwana 90, malamai sun ce duk abin da kake yi mai kyau ko mara kyau, ka kwana 90 kana yi, to zaka ji wata 3 zaka ji ya zame maka jiki.
Wata uku.
Da kawai sai ka ji kawai ya zame maka jiki, in baka yi ba ka jin daɗi. Shi yasa mummunan al'ada in aka daɗe ana yi tana da wahalar cirewa. Hakan ka saba da abu mai kyau ya zame maka jiki, to duk sanda baka yi ba, yanzu musulmi da an kira sallah sai ji duk komai baya jin daɗi in ba sallar ne ba.
In ba ya je sallah ba.
Kai da lokacin sallah ma yayi sai ka ji kawai damuwarka duk ta koma kan kai sallah. Da azumi ya zo sai ka ji farin cikin ka kawai kai azumin nan. To saboda wai ya zai maka
Har akwai waɗanda suke kai matakin in ransu ya ɓaci sai su ta tuna menene ne.
Yawwa.
Can sai mutum ya ce kai, ashe sallah ne ban yi ba.
Sai tuno akwai wani abu da bai yi ba muhimmi a rayuwarsa. Ya saba sadaka, ya saba kyauta, yana azkarus sabahi. To da asuban nan tayi, in baka yi ba sai ka ji ka a cikin damuwa. Da yamman nan tayi, in baka yi na yamma ba sai ka ji. To saboda haka shi yasa ake so mutum ya ta maimaita abin kirki har abin kirki ne ya zame masa jiki. Kuma ya zauna cikin masu yi, saboda zai ga ana yi, zai ga ana yi, zai ga ana yi, har ya zame masa jiki, ya zame masa al'ada, ya zame masa ɗabi'a yadda ba zai iya bari ba.
Masha Allah.